Tsari irin na matsaya da manufa ta irin mahukuntan Iran, 'yan juyin juya hali, ba wani mahaluki a duniya da ni na imani wanda zai sa Iran ta watsi da shirin ta na mallakar makamin kare dangi. Ita kuma JD Vance, mataimakin shugaban Amerika, yana faɗa yana cewa in wai Iran tana so a zauna lafiya sai da yaƙin, sai ta ɗauko ga baki ɗaya sinadaranta na ƙera makamai na kare dangi ta miƙa a Amurka, ta kuma yadda nan da shekara 20 ba za a ganta da tunanin sake kerawa ba. Har ma Trump yake cewa ai it's not enough, wannan ba shi ake magana ba, har abada ake so Iran ta daina maganar mallakar makamin kare dangi.
Zai yi kuwa?
Ba zai yi ba. Ai kamar ka ce raƙumi ne kake tunanin zai iya wuce ta ƙofa allura, ai ba zai yi ba. Yau an waye gari America ba ta da nuclear bomb. Su suka fara gwada makamin kare dangi a shekara ta 1945 bayan yaƙin duniya na biyu. Rasha ta kera nata kuma ta gwada nata a shekara ta 1947. Birtaniya ta gwada nata a shekara ta 1952. Faransa ta gwada nata a shekara ta 1960. China ta gwada nata a shekara ta 1964. India ta gwada nata a shekara ta 1974. Pakistan ta gwada nata a shekara ta 1998. Koriya ta Arewa ta gwada nata a shekara ta 2030, ta 2003 nake so in ce. To in ka duba a nan, wani abu ne wanda yake akwai tsabagen reni da san zuciya. Me yasa tunda babu wata doka ta hana a mallaki makamin kare dangi? Na sani lokacin da aka mallaki makamin kare dangi, an sanya hannu a yarjejeniya daban-daban wadda take da alaka da abin da ke kira Nuclear Non-Proliferation Treaty, wani tsari na yadda za a daƙile yaduwar makamin kare dangi. Ba dokar da ta ce a wargaza ko a lalata duk wani. Wace ƙasa ce aka ce sai ta lalata nata? Wata ƙasa ce aka ce ba za ta mallaka ba? To saboda haka wannan wani abu ne wanda ni nake ganin wani sabon wasa ne. Kuma shi Trump yanzu abin da yake gudu, jin kunyar duniya yake gudu.
A yanzu haka?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai inda ba dan jin kunyar duniya ba, gani zai yi idan ya bada kai bori ya hau cikin gaggawa, America ta durƙushe a matsayinta na super power a duniya. Gudun wannan abin kunyar duniya, na faɗa a shirye-shirye da yawa irin wannan, na ce gudun abin kunyar duniya ya hana Donald Trump ya bada kai bori ya hau. Su kuma hukuntan Iran, duk wani ƙoƙari da za a yi, ko a je a kashe musu wani jami'in su, ko a kashe wani shugaba na wata ma'aikata, ko a kashe scientist masu bincike na kimiyya, ko a kashe waɗansu waɗanda suke da alaƙa da kere-kere da fasaha, ba zai iya sawa Iran ta canza matsayinta akan matsayin da take ciki a yanzu. Ina shakka.
To ga sha.
Ƙasa da awanni 24 bayan amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da kuma Iran, baya ta haihu.
Kwarai da gaske.
Kun san za a rina ne?
Ni na sani, saboda abin da yasa na san za a rina shine jin magana tsagaita wuta, in dai zaka saka Isra'ila a ciki, to sai Isra'ila ta karya doka. In an dubi wanda aka yi tsakanin Isra'ila da 'yan Falastinu da magana Hamas, duk wani kunshin sharaɗin da aka shimfiɗa, ba ɗaya daga cikin wanda Isra'ila ba ta karya ba. Wannan ma is no exception, ba za a ce ba za ta karya shi ba. Kuma gashi a cikin ƙasa da sa'o'i 24 da declaration na wannan yarjejeniya, gashi kuma Isra'ila ta fara karya doka. Duba halin da mummunan halin da ta kai a Lebanon, wanda aka kashe kimanin mutane 250, wanda kuma ita Iran ta san za a rina ɗin, take cewa in dai ba a daina kai wannan hare-haren ba, to ba za a sake buɗe mashigin Hormuz ba. Kuma wannan ya nuna alamar cewa kafar angulun da Isra'ila take akan peace process ɗin nan a Gabas ta Tsakiya ba ƙarami bane ba. Kuma ta wani fannin, idan Trump yana da dogon haske na hango gaba ba daga kusa ba, to sai ya gane shi kansa Isra'ila ɗin da gwamnatin Isra'ila tarewa gwamnatin Amerika zagon ƙasa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Illar a nan shine in an ci gaba da kai hari, Iran za ta ci gaba da kai harin, amma a guraren dukiya da take a jirgi a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman yankin Gulf, dukiyar Amerika. Kin ga banda asarar da take wajen amfani da makamai na zamani da jirage na fighter jets da take asara, to kuma in an kai harin ramuwar gayya a yankin Gulf again, anan ma America ita ta sake tafka asara. Dama dama a cikin asara take. Don haka ashe kenan Benjamin Netanyahu da gwamnatin Isra'ila, in har yana rayan, saboda kullum abin da yasa nake sa probability a jiki, duk wasu kafofin yaɗa labarai manya na duniya wadda ne da Sai hancin labaransu har yanzu suna nan akan bakan cewa Netanyahu baya nan. To in yana nan, in baya nan din ma dai, hukumomin ƙasar Bani Isra'ila da suke gudanar da gwamnati ba karamar kafa angulu suke wa Amurka ɗin ita kanta, abinda Trump ɗin bai gane ba a yanzu.
Wani irin mahimmanci Lebanon take da shi da har Iran a nata ɓangaren ta ɗauki matakin janye alkawarin da ta yi tun farko a cikin wannan yarjejeniyar tsagaita wuta, har kuma da sake rufe mashigar Hormuz?
E, wato abin da yake faruwa, ita Lebanon, kamar yadda na bibiya, akwai masani wanda na bibiya kasidojinsa, wanda kuma a shekaru 15 da suka wuce a gabatar da kasida akan wannan batu na Lebanon ɗin, Professor David Ekman, a inda yake cewa a yaƙin da Isra'ila take ganin ta faɗaɗa iyakarta, sai ta fara maganin daga kuiba ta, shine Lebanon da 'yan Hezbollah. Kuma wannan shine zai zama stepping stone, kamar wani mataki da za a hau na faɗaɗa yaƙin danna tasirin ƙasashen da ake ganin ba sa ɗasawa da Isra'ila a wannan yanki na Middle East. Kin ga aka tsaya aka duba, kamar yadda shi shehun malamin yake faɗa, wannan abubuwa ne waɗanda za su iya bayyana a 'yan shekaru masu zuwa. Shekaru 15 da gabatar da wannan kasida, kuma exactly abin da yake faruwa a yanzu kenan.
Donald Trump na can na aikin yin gori ga takwarorinsa ƙasashen Turai, wanda kuma da alama ba za a kwashe da daɗi ba, musamman yadda al'amuran suke faruwa a bainan nasi. Wasu suna ganin kamar lokaci yayi da ƙasashen Turai za su raba gari da Amurka. Abu ne mai yiwuwa kuwa?
Kwarai da gaske. Ai gajiya suke da rakiyar wata, watan da bai faɗi ba. Dalili kuwa a nan shine, in aka ɗauki yaƙin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, ba irin taimakon da EU countries, ƙasashe da suke ciki mambobin Tarayyar Turai, da ba su bayar ba. Sun ba da maƙudan kuɗaɗe da sunan euro da kuma sunan taimako. Amma daga baya da suka yi duba na tsanaki, sai suka gane rakiya ce mara amfani. Furucin Donald Trump lokacin da ya zo kan karagar mulki ya nuna cewa yaƙi yake don biyan buƙatar Amurka. Ba don komai ba, saboda idan Zelensky ya ba da kai bori ya hau, an sasanta rikici tsakanin Ukraine da Rasha, Ukraine za ta buɗe ƙofofin samun ganima na ma'adinan da ta mallaka, wanda Amerika take ganin a daidai lokacin da take fuskantar ƙalubalen tattalin arzikin ƙasa za ta iya amfani da wannan damar. Su kuma ƙasashen EU suke ganin cewa ba za a yi yaƙi da kai ba, bai kamata a ce an yi yaƙi da kai ba, an barka da kuturin bawa. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin alamomin da suka kalla ko a wannan yaƙin da ake tsakanin Iran da Isra'ila, tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran. Ai yaƙi ne na Amurka, America's war ne, tunda Keir Starmer na Burtaniya ya fito ya ce abin da Trump yake yaƙi ne wanda ba British war ba ne ba, ba yaƙin mu ba ne ba, yaƙin sa ne. Ya nuna alamun irin darasin da su ƙasashen EU suka kalla cewa ko akan dambarwar da ke faruwa tsakanin Ukraine da Rasha, America amfani take da wani tagomashi ta fuskar diplomasiya domin ta tabbatar da cewa ita ta yi wuƙa ta nama wajen tabbatar da cewa ta ga an kawo ƙarshen wannan sato kasa katsin da ake tsakanin Putin da Zelensky. Saboda haka yanzu wannan matakin da suka ɗauka mataki ne wanda ya bambanta da matakin baya irin wanda suka ɗauka. Ai an yi yaƙin Tekun Fasha, an yaƙi Saddam, wanda aka fitar da Saddam daga Kuwait, har aka kai ga bita da kullun da sai da aka yi masa shari'a da aka rataye shi a bainar jama'a. To saboda haka yanzu ba da ba ne ba, a kamar yadda harshen diplomasiya na EU yake nuna. Kuma na duba abin da ɗaya daga cikin shugabannin EU waɗanda suka jagoranci manufofin EU a waje, wato EU foreign policy lokacin jagorancin Javier Solana, ai na ga maganganun da yake cewa mu haɗa kanmu, mu dunkule akan manufar da ta kafa mu, union ɗinmu. Kada mu yadda wata ƙasa mai ƙarfi ta hijacking ɗinmu, ta karkata akalanmu ya zuwa bukatunta da muradinta. In muka bari, za a wayi gari wata rana mu rasa identity ɗinmu. Kusan abin da yake faruwa kenan. In da ba su ci magana Javier Solana ba, yanzu yaƙin da ake tsakanin da Iran da ita Isra'ila da Amurka ya nuna musu sun gane haka.
To kuma amma Amurka za ta iya cimma nasarar da take ikirarin ta sanya a gaba idan ta durfafa wannan yaƙin har ta kai shi ƙarshe ita kaɗai?
A yana ɗaya daga cikin abin da suka gani a rubuce ƙarara kan cewa cikin wasu 'yan satuttuka masu zuwa za a tsaye da wannan yaƙi, kamar yadda Trump ya ce za a yi pulling out, a janye. Amma dan ki faɗin kada duniya ta ga ya kasa, yake cewa Mun ɗauki wannan timeline ɗin na lokaci domin mu ragargaza Iran. Har ma yake furucin cewa ta ƙarfin soja mun wargaza Iran. To ta ina? In suka ci gaba da bita da kulle, suka ci gaba da wannan sato kasa katsin da ake ciki, to za a wayi gari za su kai wani matsayi wanda abin ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma gudun kunyar duniya da suke za ta fito ƙarara cewa a wannan lokacin ne ma za su ji kunya da hujja.